اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi namu da muka saba karatu na littafin Sahihu Muslim a cikin wannan masallaci mai albarka na Darul Hadis Islamic Center, wadda yake cikin wannan gari na Mubi a cikin jihar Adamawa a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala mai komai da kowa ya ba mu ikon karantawa daidai, ji daidai da kuma yin aiki da shi daidai. Yau, kamar yadda sakataren karatu ya nuna mini, yau muna 9 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1445, wanda ya dace da 27 ga watan Julai, watan bakwai kenan, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryama shekara 2023. Kuma yau shine darasinmu na 48 a cikin wannan littafi na Sahihu Muslim. Za mu tashi akan babi a cikin babi na 47. Za mu tashi a cikin babi na 47 dab da hadisi na 111. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala kare bar mu da iyawarmu, Allah ya dafa mana ya fahimtar da mu. Idan ba ku mance ba, babi na 47 babi ne da ke magana akan wato ghilazu taharimi qatlul insani nafsa, kausasa harce da shari'a ta yi gwadar mutum ya kashe kansa. Idan mutum ya kashe kansa to ya yi babban laifi. Wa anna man qatala nafsahu bi shay'in uzziba bihi fin nar, dukkan kuma wanda ya kashe kansa da wani abu, to da wannan abun za a yi ta masa azaba a cikin wuta. Wa innahu la yadkhulul jannata illa nafsun muslima, lallai babu mai shigar aljanna sai dai rai wadda take musulma, wadda ta mika wa Allah gaba ɗayar wuya. Muna roƙon Allah ya sa muna daga cikin musulmai. Za mu tashi kan hadisi na 111. Wa haddasana Muhammad bin Rafi'in wa Abdullahi bin Humaidin jami'an an Abdurrazzaq قال ابن رافع: حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن ابن المسيب عن أبي هريرة قال: شهدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حنينا، فقال لرجل ممن يدعى بالإسلام: هذا من أهل النار. فلما حضرنا القتال قاتل الرجل قتالا شديدا فأصابته جراحة، فقيل: يا رسول الله، الرجل الذي قلت له آنفا إنه من أهل النار، فإنه قاتل اليوم قتالا شديدا وقد مات. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إلى النار. فكاد بعض المسلمين أن يرتاب.
فبينما هم على ذلك إذ قيل إنه لم يمت ولكن به جراحا شديدا، فلما كان من الليل لم يصبر على الجراح فقتل نفسه، فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك فقال: الله أكبر، أشهد أني عبد الله ورسوله. ثم أمر بلالا فنادى في الناس: إنه لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة، وإن الله يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. Wannan hadisi daga Muhammad bin Rafi da Abdullahi bin Humaidin, dukkaninsu an Abdurrazzaq. قال ابن رافع، ابن رافع ya ce: حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن ابن المسيب، daga Sa'id bin al-Musayyib rahimahullahu ta'ala, an Abi Hurairata, daga Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati ajma'in. Shahidna ma'a Rasulillah. Abu Huraira ya ce mun halarci wani yaki tare da manzon Allah, yaƙin da ake kiransa Ghazwatu Hunain, yaƙin Hunain, wadda wannan yaƙin Qur'ani ya ambaci labarinsa ko? Wa yawma Hunainin iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Saboda haka wannan yaki din labarin ta nan a cikin Alqur'ani mai girma. To lokacin da aka je Ghazwatu Hunain, faqala li rajulin mimman yudda'a bil Islam, sai ce wa wani mutum da ake nasabta shi da musulunci. Kaga wannan kalma kalma ce da take ta da hankalin mai hankali ko? E, mimman yudda'a, a sai akwai mutumin da gashi kana ganin sa musulmi ne, amma nisbatan ne kawai. Muna ganewa? To akwai wani mutum wanda ake da'awa ake kiransa musulmi daga cikin mutane al'umma musulmai, musulma kuwa. Sai annabi ya ce haza min ahlin nar. Ku kula, wannan mutum da kuke ganinsa da kazar-kazar da ƙoƙari akan addini, to fa shi dan wuta ne. Allah ya sare mu. Falamma hadarna alqitala, to sai muka sa ido ƙwarai ya inda yaƙin Hunain ya halarto, qatala ar-rajulu qitalan shadida, mutumin nan yayi wani bajinta, ya fita ya gwabza yaki, yaki mai tsananin gaske. Duk cikin mayaka din idan za a irga na farko da na biyu da na uku, to in dai baka sa shi a na farko ba, ba za ka gaza sa shi a na biyu ba a cikin waɗanda suka yi ƙoƙari a gujar yaƙin Hunain. Fa asabahu jiraha, sai rauni inda aka soke shi, aka yanke shi, aka illata shi da takubba ko da masu. To a wannan lokaci da wannan ciwon ya same shi, jiraha, faqila ya Rasulallah, الرجل الذي قلت له آنفا إنه من أهل النار. Wancan mutumin fa da kace ɗazun nan kace mutum ne ɗan wuta, fa innahu qatala al-yawma qitalan shadida, gashi yau yayi yaki, yaki mai tsananin gaske, wa kad mat, amma yanzu haka ya mutu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ila an-nar, annabi ya ce da ya mutu wuta aka wuce da shi. Mun lura? Eh, da ya mutu wuta aka wuce da shi. Kaga wannan magana duk duniya ba wanda ya sai faɗe ta sai annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa innahu, sai sahabbai a wannan lokaci din, faqada ba'dul muslimina, sashin musulmai sahabbai kai a wannan lokaci din wani daga cikin su kada an yartab, kadan yana kokonto ya shige shi. Ina fatar mun gane. Kuma ya san maganar annabi dai gaskiya ne.
Fa bainama hum ala zalika, suna kan wannan yanayi din, izkila, sai gashi aka ce, innahu lam yamut, yadda labarinsa yake, shi wannan mutum bai mutu ba, lokacin bai ya kusa ya mutu, amma mutuwa bata iske mishi ba, walakin na bihi jirahan shadidan, sai dai yana da rauni da yawa a jikinsa. Lokaci da aka jijji masan, karfinsa ya kare, ya faɗi. Falamma kana minan laili, ya inda dare ya shiga, lam yasbir alal jirahi, bai iya yin haƙuri akan wannan rauni da aka raunata shi ba. Faqatala nafsa, sai ya ɗauki takobinsa sai ya karasa kanshi da shi, ma'ana sai ya kashe kanshi da shi. Fa ukhbira an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bizalik, ana bawa manzon Allah labari da wannan magana din. Faqal, sai annabi ya ce, Allahu akbar. Annabi ya ce, Allah shine mafi girma. Ashhadu anni Abdullahi wa rasuluhu, tabbas na shaida ni bawan Allah ne kuma manzon shi. Summa amara Bilalan fanada fin nas, sai annabi ya umurci Bilal ya shelata wa mutane, innahu la yadkhulul jannata illa nafsun muslima, babu mai shigar aljanna sai wadda yake rai ne, sai wadda ransa ya kasance rai ne wadda take musulma, ma'ana rai da ta mika gaba ɗaya wuyanta ga Allah subhanahu wata'ala. Wa inna Allaha la yu'ayyidu hadha ad-din, kuma lallai Allah yana taimakon wannan addini birrajulil fajir, koda da mutum ne fajiri, mutum ne wadda ba mutumin kirki ba ana gani, to amma Allah yakan karfafar wannan addini da shi. Sai kaga wani ya kama malamai ya ɗaure, wallahi saboda ɗaure malaman nan sai Allah ya boosting ɗin addini ɗin. Da watakila ɗalibai suna kasa a gwiwa, to sai kaga da ikon Allah wancan lokacin sai su gane a ce a sai inda suke ɗin nan fa ba can ne gaban da ake shigar aljanna da gaggawa ba, ga gurin nan. Sai kaga kowa ya yi cincirindo, an dawo an fara yin karatu, an fara da'awa. Ina fatar mun gane. Lokacin da aka kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da aka kama Ibn Taymiyyah aka kulle shi a kurkuku, sai aka sa Ibn Taymiyyah ana masa wulakanci a kurkuku. Sai aka ga Ibn Taymiyyah bai damu ba, shi da aka sa shi a kurkukun, madadin hankalinsa ya tashi lokacin ya kara samun kwanciyar hankali. Mun gane ko? Da can baya bacci, baya kaza, baya kaza, yanzu kuwa gashi an sa shi a kurkuku. Daga sallah sai tasbihi, sai hailala, sai haukala, sai istighfari, sai salatin annabi, sai karatun alkur'ani. Idan aka yi sanyi ya kura wuta, gawayi da ya ji, sai ya ɗauka gawayin sai ya dinga yin rubutu na abunda wato mas'aloli a jikin katangan prisinansa. A jikin prison ne ya rubuta tafsirinsa, Tafsirul Kamil, da tafsiru Suratul Ikhlas da muka da yanzu za ku gani, babban littafi mai tudu haka nan, a jikin katangan prison ɗinsa ya rubuta. Ibnu Taymiyya sai kai gaba a bashi abinci, sai a bashi abinci safe da yamma. To wanda ya saba yin azumi, wannan damuwarsa ce? A lokaci da aka kulle shi, na uku ne ko na huɗu, lokacin da ya ce ya halasta a kashe wannan banasarin wadda Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, wannan littafinsa wanda mai juzu'i ɗaya, wanda yake kamar littafin Riyadus Salihin ɗin nan. Ko kuna sane da cewa Ibnu Taymiyya babu ko fefa ɗaya a gaban shi ya rubuta wannan littafin complete? A prisoner ya rubuta wannan littafin kafin na ya fito, don ya gaskata, ya taimaki fatawa da ya bayar akan cewa duk wanda ya zagi annabi, ko ya tuba, hukuncinsa sai an kashe shi. Muna ganewa?
So wannan shine malamai, su ne malamai. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahun. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. To Ibnu Taymiyyah lokacin da aka kama shi, wasu a lokacin suka fahimci da'awarsa. Irin su As-Subuki, waɗanda dama aslan su abokanan gaban Ibnu Taymiyyah ne, shi da kansa ya rubuta ya ce lallai Ibnu Taymiyyah Ibnu Taymiyyah ne. Lallai Ibnu Taymiyyah ya cancanci a kira shi Sheikhul Islam. A lokacin da aka rufe shi a kurkuku, mutum 10,000 suke zuwa kofan kurkuku suna ɗaukan karatu a gaban shi. Ina fatar mun gane. Aka ce kai wannan mutum fa muna ganin in bai rikida mutane da suke cikin kurkukun ba, to mutanen cikin gari su ma za su wannan. Za su rikida su ma su mai da kansu 'yan prison don su zo su yi karatu a gaban shi. Don an gane mutane da gangan suke yin laifi don a kai su prisoner kawai. Mun lura? Sai aka tona rijiya sai aka kulle shi a ciki. Bayan yana cikin prison, a cikin prison din ma a cikin rijiya aka binne shi, aka kulle shi. Amma wannan bayana da'awar ta ci gaba ba. Allah ya sa mu dace. To kun ga wa inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajulil fajir. Abinda za mu fahimta a cikin wannan hadisi, za mu fahimci cewa lallai mutum zai iya kasancewa musulmi saboda wani ganganci da zai yi, zai iya wato haramta wa kansa shiga wuta, ko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe masa daga baya ya shiga aljanna, amma wannan abin da ya yi zai iya sababta masa shiga wuta a gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana da mu da iyayenmu da malumanmu. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب وهو ابن عبد الرحمن القاري حي من العرب عن أبي حازم عن سهل بن سعيد الساعدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم التقى مع هو والمشركون فاقتتلوا، فلما مال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أصغره ومال الآخرون إلى أصغرهم، وفي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل لا يدعو لهم شاذة إلا اتبعها يضربها بسيفه، فقالوا: ما أجزأ منا اليوم أحد كما أجزأ فلان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما إنه من أهل النار. فقال رجل من القوم: أنا صاحبه أبدا. قال: فجرح معه، فخرج معه، كلما وقف وقف معه، وإذا أسرع أسرع معه. قال: فجرح الرجل جرحا شديدا، فاستعجل الموت، فوضع نصل سيفه بالأرض وذبابه بين ثدييه، ثم تحامل على سيفه فقتل نفسه. فخرج الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أشهد أنك رسول الله، أشهد أنك رسول الله. قال: وما ذاك؟ قال: الرجل الذي ذكرت آنفا أنه من أهل النار، فأعظم الناس ذلك. فقلت: أنا لكم به. فخرجت في طلبه حتى جرح جرحا شديدا، فاستعجل الموت، فوضع نصل سيفه بالأرض وذبابه بين ثدييه، ثم تحامل عليه فقتل نفسه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: إن الرجل ليعمل عمل أهل الجنة فيما يبدو للناس وهو من أهل النار، وإن الرجل ليعمل عمل أهل النار فيما يبدو للناس وهو من أهل الجنة. Wannan hadisi daga Kutaiba bin Sa'id. Kutaiba bin Sa'id ya ce haddasana Yaqub. Yaqub yana nufin wa huwa ibn Abdurrahman, Yaqub dan Abdurrahman Alqari, wadda wani kabila daga cikin kabilun Larabawa su ne Alqari ɗin, ba Alqari na kira'a na karatu ba. An Abi Hazimin an Sahal bin Sa'idin Sa'idi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam altaqa wa huwa wal mushrikun. Annabi ya haɗu, huwa shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wal mushrikuna da wasu mushrikai. Faqatatalu, sai yaki ya kaure a tsakaninsu, aka gwabza yaki. Falamma mala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila askarihi, ya inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a lokaci da manzon Allah ya koma zuwa ga askar sojojinsa, ya karkata, mala yamilu ko ya karkata zuwa gare su, wa malal akharuna ila askarihim, su ma waɗancan su ma suka karkata suka koma zuwa ga rindinansu. To kenan kaga kowa ya koma zuwa ga ɓangarensa. To za ka fahimta a sai wannan single convert ne aka fara, an fara gwabzawa. Irin dama Larabawa suna da a zo a fara gwada, a buga ƙirji da ƙirji ko? Idan aka fito za a ce wannan ya fita daga wannan ɓangaren mutum ɗaya, wannan ɓangaren mutum ɗaya, a zo a gwabza yaki. To ana iya cewa mutum biyu mutum biyu, ko mutum uku mutum uku, ko biyar ko shida ko 10, ina fatar an gane. A fara wannan mukaddima ce wadda take nuna baradai gwarazan jama'a da aka fito da su. Ina fatar mun gane. Su musulmai babu abun da ba su da shi sai dai abin da Allah ya ce kar su mallaka. Ina fatar mun gane. Idan su arna suna jin cewa su suna da gwarazai, su ma musulmai suna da gwarazai. Ina fatar mun gane. Shi yasa zaka ga irin gazawat, zaka ga wani lokacin annabi sai ya ce Hamza da Ali da wane su fita, sanar waɗancan ɓangaren su Abu Sufyan su ma su fito, sai a zo a yi single convert, a zo a yi wannan mukaddima na ma'araka ɗin, a fara wato gwabzawa. Waɗanda aka kashe musu mutane to sai su ja gawan su ta yi da shi cikinsu. Mun gane? To wannan lokaci da aka gwabza sai kowa ya ja sojojinsa, annabi ya koma da sojojinsa zuwa ga ɓangarensa, su ma waɗannan ɓangaren suka koma da askarawansu zuwa ga ɓangarensu. Wa fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, cikin sahabbai kuwa akwai rajulun la yada'u lahum shaza, akwai wani mutumin da duk inda kafirai suka gudu, sojojin kafirai suka gudu, to baya barin gibi a gare su, zai bi su yayi tasaransu har sai ya ga ya rusa gwajen. Kaga jarumi ne kenan. Muna ganewa? Shine la yada'u lahum shazza, duk wanda aka gudu misali aka bar shi, ko irin aka rabu zuwa gida biyu, kaso wanda bata da yawa din sai ta koma wani gefe, to zai je cikin wannan group din ya je ya musu kaca-kaca sai ya ga ya kwantar da dukkanin group din. Litakuna kalimatullahi al-ulya. Ina fatar mun gane ko? To a wannan lokaci illat taba'aha, face sai ya bita, yadribuha bisayfi, ya je yayi tasaransu da takobinsa. Faqalu ma ajza'a minna al-yawma ahadun kama ajza'a fulanun. Sai aka zo cikin sahaba ana cewa kai ya Rasulallah, yau babu wanda ya kwazo, babu wanda ya kwazo da ƙoƙari a cikin mu irin yadda wani ya yi ƙoƙari. Ana kiran sunansa.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: amma innahu fin nar. Annabi ya ce: amma innahu min ahlin nar. Sai dai duk da haka kuwa dan wuta ne. Amma innahu min ahlin nar, duk da haka fa shi dan wuta ne. Allah ya sare mu. Faqala rajulun min alqawm, wani mutum wannan magana da aka yi sai gashi ya jijjiga shi ya ce, kai, duk da irin ƙoƙari da na ga wane yake yi a ce dan wuta ne, ya ce ana sahibuhu abadan, to daga yanzu zan yi abota, ma'ana zan makalkale masa har sai na ga abin da manzon Allah ya faɗan nan. Kaga kenan baya kokonto akan abin da manzon Allah ya faɗa. Ina fatar mun gane. E, zan makalkale masa har sai na ga abin da annabi ya faɗa na cewa lallai wannan mutum ɗan wuta ne, to sai na ga dalili da ya sa annabi ya ce shi ɗin ɗan wuta ne. Muna ganewa? Kala, rawin hadisin nan sai ya ce, fa kharaja ma'ahu, sai ya fita tare da shi, shi wannan mutumin ya fita tare da shi. Kullama wakafa wakafa ma'a, duk lokaci da ya fita, duk lokaci da ya tsaya, to zai tsaya tare da shi. Duk lokaci da wannan mutum ya tsaya, wadda annabi ya ba da labarin shi ɗan wuta ne, to shi wannan mutum shi ma zai tsaya tare da wannan mutumin a gurin domin ya ga menene zai yi wanda zai kai shi wutan nan. Wa iza asra'a asra'a ma'ahu, idan ko mutumin nan zai fita ya tafi, to duk gaggawansa haka nan zai fita ya tafi tare da shi. Qala fajuriha ar-rajulu jurhan shadida, sai aka raunata wannan mutum rauni mai tsananin gaske. Fasta'jala al-mauta, shi da kansa ya gaggauta wa kansa mutuwa. Fa wada nasla saifi, sai ya ɗauki wato a kasan kubin takobinsa, kasa inda ake rikewa, sai ya kafa ta a kasa haka. Mun gani? Ma'ana takobinsa ba haka ake riƙe takobi ba, to kasan takobin sai ya ajiye ta haka a kasa, sai ya juye a zubabahu, can kan takobin kuma sai ya juya, sai ya sanya baina sadiyaihi, tsakanin wato hansansa guda biyu, tsakanin hansansa guda biyu, dab da inda kirjinsa yake, inda zuciyarsa take. Ina fatar mun gane. Summa tahamala ala saifi, sanar sai ya soka akan wannan takobin. Faqatala nafsa, sakamakon haka ya kashe kansa. Fa kharaja ar-rajulu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai wannan mutum ya fita ya tai gurin manzon Allah ya ce, ashhadu annaka rasulullah, na shaida lalle kai manzon Allah ne. Ana lakum bihi. Faqala wa ma zaka? Sai annabi ya ce, a'a, to me ya faru? Eh, kun san ashhadu annaka rasulullah ba wai yana nuna cewa dama bai yarda ba. Mun gane wannan kaman wato ta'akidi ne. Kai ya Rasulallah, wallahi yanzu na kara gaskata cewa kai manzon Allah ne, dama ba wai ban gaskata ba. Ina fatar mun gane. Annabi ya ce wa ma zaka, me ya faru ne kace kake wannan magana? Qala ar-rajulu allazi zakarta anifan, mutumin nan da ka ambace shi dazu, annahu min ahli nar, kace cewa yana daga cikin 'yan wuta. Fa a'azaman nasu zalika, mutane har suka ga girman wannan abin da ka faɗa. Ka tuna? Annabi ya ce i. Fa qultu ana lakum bihi, ya ce to na bibiye shi. Yake gaya wa sahaba, ya ce na bibiyi wannan mutumin. Fa kharajtu fi talabihi, na fita neman shi, hatta juriha jurhan shadida, sai na samu cewa an raunata shi rauni mai tsananin gaske. Da aka raunata shi, fasta'ajala al-mauta, Sai gaggauta wa kansa mutuwa. Fa wada'a nasla saifihi, sai ɗaura kasan takobinsa, bil ardi, akan kasa, wa zubabahu baina sadiyayhi, can sinin kibiyar kuwa ya sa a tsakanin hansansa. Summa tahamala alaihi, sa'annar ya wato tahamala alaihi, ya sauka akan wannan kibiya, akan wannan maza, akan wannan takobin. Faqatala nafsahu, ya kashe kansa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inda zalik, manzon Allah sai ya ce, innar rajul la ya'mal amala ahli aljanna. Ai dama so tari ana samun mutum kaga yayi aiki irin aikin 'yan aljanna, fima yabdu linnas, a abin da yake zahiri ga mutane, a abin da yake bayyana ga mutane. Muna ganewa? Kana ganinsa a masallaci, ga sallah, ga karatun Kur'ani, ga kaza ga kaza, amma idan yana da khubusun nafs, sai kaga a zahirinsa mutumin kirki ne, amma daga ƙarshe sai kaga mutumin ya zo ya kare irin karewar 'yan wuta. Allah ya sare mu. To wannan sai gashi za ka ga mutum yana aiki irin aikin 'yan aljanna, fima yabdu linnas, cikin abin da ke bayyana ga mutane, wa huwa min ahlin nar, alhali shi dan wuta ne. Wa innar rajula, kana iya samun wani mutumin kuwa, la ya'malu amala ahlin nari, gashi yana aikin 'yan wuta a cikin mutane, fima yabdu linnas, cikin abin da ke bayyana wa mutane, wa huwa min ahli aljanna, amma a cikin littafin Allah shi dan aljanna ne. Kaga wannan yana daidai da hadisi na nawa kenan? Hadisi na biyu ko cikin littafin Arba'unan Nawawiyya. Hadisi na huɗu, hadisin Umar bin al-Khattab, hadisin Imam Muslim ko? Yawwa. To wannan hadisin yana daga cikin abin da ya kamata a ce mutum mummuni ya tsoraci aiki na riya. Muna ganewa? Duk abun da kake yi na riya, ka gane cewa baya kargo. Amma duk abun da kake yi domin Allah, in dai don Allah ne, insha Allah ta'ala Allah zai karɓe shi. Muna ganewa? Kuma komai ƙarancin abun da kake yi domin Allah, shi Allah ya fi so. Fa inna Allah la yaqbalu illa min nafsin khalis mukhlis. Allah baya karɓa sai daga wadda take, sai aikin da ta fito daga zuciya wanda yake sarkakakke, da aka sarkake aikin kuma domin Allah. Muna ganewa? Duk abin da za mu yi mu sa ikhlasi a ciki. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Abu na biyu, ba wai farko yayi kyau shine abin da ake so ba. Abinda aka fi so shine ƙarshe ta yi kyau. Innamal a'malu bil khawatim. Innamal a'malu bil khawatim. Akan me ka cika akai Allah yake dubawa, ba akan me ka fara ba. Muna ganewa? Allah kyautata mana ƙarshen mu. Haddasani Muhammadu bin Rafi'in, haddasani Zubaydi wa huwa Muhammad bin Abdullah bin Zubair, haddasana Shaybanu قال سمعت الحسن يقول إن رجلا ممن كان قبلكم خرجت به قرحة، فلما آذته انتزع سهما من كنانته فنقعها فلم يرق الدم حتى مات. قال ربكم قد حرمت عليه الجنة. ثم مد يده إلى المسجد فقال إي والله لقد حدثني بهذا الحديث جندب.
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد. وحدثني محمد بن أبي بكر المقدمي حدثنا وهب بن جرير حدثنا أبي قال سمعت الحسن يقول حدثنا جندب بن عبد الله البجلي في هذا المسجد فلما نسينا فما نسينا كو يوا فما نسينا وما نخشى أن يكون جندب كذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج برجل في من كان قبلكم جراح فذكر نحوه. Wannan hadisi daga Muhammad bin Rafi. Muhammad bin Rafi ya ce haddasana Zubaidiyu, Zubairiyu, Imam Zubairiyu shine Muhammad bin Abdullahi bin Zubair. Yace haddasana Shaybanu kala sami'tu al-Hasana, na ji al-Hasan bin Abi al-Hasan al-Basri yaqulu, yana cewa inna rajulan mimman kana qablakum, akwai wani mutum daga cikin waɗanda sun ka gabace ku, su ne Banu Isra'ila. Alaysa al-amru kadhalik? Daga cikin waɗanda suka gabace ku, ya'ni Banu Isra'ila. Kharajat bihi karhatun, wasu kurarraje sun fito masa, sun feso masa. Karha, kurarraje. Ina fatar mun gane. Sakamakon an yi amfani da wani abu mai guba, idan aka taɓa ka za ka ga an taɓa guri ɗaya amma sai gurare da yawa kuraje su feso. Ina fatar mun gane. Gurin nan ko da aka taɓa ka za ka ga ya cinye, ya ruɓe, ya zama dead tissue. Gurin ya zama me kenan? Naman gwajen ya mutu. Ina fatar mun gane. To irin wannan mafiya yawa idan a guri ne da yake ba a samun, ba a cika rayuwa ba, to mutum yana tsorace. Ina fatar mun gane. To shine karhatun, karhatun guda ɗaya. Quruhat jam'insa, jam'in karhatun. Karhun guda ɗaya, quruhun jam'insa. In asabatkum qarhun faqad in menene? In asaba, in massatkum karhun, ya subhanallah. In yamsaskum karhun faqad asaba alqauma qarh, faqad massa alqauma qarhun misla. In yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun misla. Ina fatar mun gane. Suratu Ali Imran ko ayata 100 da nawa. To wannan hadisi din daga saboda haka sai ya ce inna rajulan mimman kana qablakum kharajat bihi karhatun, karhatun kurarraje sun feso mishi. Falamma azathu taza'a sahaman, ya inda wannan ciwo, lokaci da wannan ciwon ta raunata shi, ina fatar mun gane, yayin da wannan ciwon ya ji ta raunata jikinsa, lakar jikinsa gaba ɗaya ta yi rauni, in taza a sahaman, sai zare ta kibiya daga cikin min kinanatihi, daga cikin kwarinsa. Fanaka aha, sai kafa ta a kasa. Muna ganewa? Falam yarka iddam, da ya soka wa kanshi wannan kibiya ɗin, falam yarka iddam, jini bai saya ba hatta mat, har sai da mutuwa ta zo mai, ma'ana sai da ya mutu. Qala rabbukum, nan take Ubangiji ya hukunta masa hukuncinsa, ya ce kad haramtu alaihi aljanna, na haramta masa shiga aljanna sakamakon kashe kansa da yayi. Kaga kenan ba zai bar Allah ya hukunta masa abin da yake so ba. Ina fatar mun gane. Fasta'jala al-mauta, sai gaggauta wa kansa mutuwa. Muna ganewa?
Summa madda yada Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri, a lokaci da ya ji da ya wannan magana, ya ga tabi'ai suna kallon shi, sai mika hannunsa ya ce, "I walla, na ranse muku da Allah." Dama yana lulluɓe da mayafi kamar haka, ina fatar mun gane. Ya fito da hannunsa ya ce, "I walla, na ranse muku da girman Allah." Kaga in mutum ya yaka kamar rantsuwa ne. Laqad haddasani bi hadha hadis Jundub, hakika Jundub dan Abdullahi al-Ansari ya bani labarin wannan hadisin. Kun ga a cikin isnadi na sama, a isnadi da aka kawo, kaga Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri shi ya bada labari. Kaga an soke Jundub bin Abdullahi al-Bajali, dan da ya ce haddasani Muhammad bin Rafi, inji Bukhari. Shi Muhammad bin Rafi ya ce haddasana Zubairiyu, haka ne? Wa huwa Muhammad bin Abdullahi bin Zubair. Sai ya ce haddasana Shayban qala sami'tu al-Hasana. Kaga Shayban yake bada labarin abinda Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri ya fada, ba tare da an ambaci waye ne wasila, waye ne sila tsakaninsa da manzon Allah ba. Kaga kuma Al-Hasan bin Abil Hasan tabi'i ne. Muna ganewa? To kenar inda Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri bai ambaci wanda ya bashi labari ba, da hadisin kana mursalan, da zai zama hadisi ne mursali. Saboda Al-Hasan wannan labarin da ya bayar ba zai zama labari daga gare shi bane, labudda sai dai annabi ne zai bada wannan labari. Ina fatar mun gane, don suna daga cikin umurul ghaibiyat. Mun gane ko? Kun gane me hadisul mursal ko? Eh, duk hadisi da aka yi isqaɗin sahabi sai a ce me? Mursalus sanad. Hadisi ne mursal, mursal bi fathil mursa sa sal bi fathil sin, ba mursil ba, mursal ko? Na'am. To yace Jundub bin Abdullahi al-Bajali shi ya bani wannan labari din, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah, fi hazal masjid, a wannan masallaci na manzon Allah. Muna ganewa? To hadisin duk da isnadin, ga sabon isnadi anan, dukkan hadisan duka iri ɗaya ne da na kasa. Yace haddasana Muhammad bin Abi Bakar al-Muqaddami, haddasana Wahab bin Jarir, haddasana Abi, shine Jarir kenan ko? Qala, yace sami'tu al-Hasana, naji al-Hasan bin Abi al-Hasan al-Basri yaqulu, yana cewa haddasana Jundubu bin Abdullahi al-Bajali. Kaga anan an ambaci shi Jundub ɗin. Fi hazal masjid, a wannan masallaci. Fama nasina, ba mu mance ba. Wa ma nakhsha an yakuna Jundubun kazaba ala rasulillah. Kuma samsam ba ma taɓa jin tsoro mu ce Jundub zai iya yin karya ga manzon Allah. Jundub ba zai iya yi wa annabi karya ba. Mun gane ko? Domin dukkan sahabbai babu wanda ya kai sanin waye manzon Allah. Kala Rasulullahi, kala nan kala Jundubun ne. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, kharaja bi rajulin, ya fita da wani mutum, fi man kana qablakum, cikin wanda suka gabace ku, a jurahun, wato khuraj ko jurahun ko khurajun ko jurahun, duka ina fatar manansa guda. Mun gane ko? Wato kurarraje sun feso masa sakamakon an soke shi da mashi ko da takobi mai dafi. To wannan mutumin sai ya ga cewa ciwon nan ya likisa masa jiki, sakamakon haka ya sa mashi ya soke kansa ko ya sa kibiya ya huda a jikinsa, jini ya yi ta zuba har ya mutu. Yana mutuwa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to wannan ya shiga wuta. To kamar haka wanda zai sha poison Ya kashe kansa. Mun gane ko? Duk wanda zai sha wani guba ya kashe kansa, ko ya je ya aikata wata aiki da ya san cewa za a masa ɗaurin rai da rai. Kun gane wannan? Duka yana ɗaukar ma'anar kashe kai, domin Ƙur'ani ya haɗa abun ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. A suratul Baqara, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga abin da za ku halaka. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina, ku kyautata wa kanku don Allah yana son bayinsa masu kyautatawa. Lokaci ikon Allah. Ba za mu shigar da babin nan ba? Ya kai da minti 15 ko? Eh, ban samu fitowa da wuri ba. Naktafi bi haza insha Allah ta'ala. Don Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu mako mai zuwa sai mu daura akai. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.